Babu shakka ina da burin tsaya gwamna, amma tun da yanzu shi gwamna ya shigo, dama abin da ake buƙata shine haɗin kai. Na farko dai dole mu haɗa kai da shi, saboda muna fuskantar matsaloli kala-kala a jihar Kano, kamar yadda sauran jihohi ma suke fuskanta, ko kuma duk duniya ma, duk wata ƙasa da ka sani a halin da ake ciki yanzu akwai matsaloli saboda yanayi na duniya ma gabaki ɗaya. To abin da ake buƙata shugabanni su akwai lokaci shine su haɗa kawunansu, su haɗa kawunansu. Idan ba haɗa kawuna ba, lamari ba zai yi. Kana gani dai irin abubuwa irin ta'addanci ne, wane ne, yau ma ba daɗe ba kai, bai fi sati 2 ba, wasu ɓata gari suka shiga gidan wata baiwar Allah da 'ya'yanta su hallaka ta wajen su shida. To kaga duk irin abubuwa ne waɗanda dole ne mu tsaya mu ga yadda za a yi maganin waɗannan abubuwa. To a matsayin shugabanni, idan ba mu haɗa kawunan mu ba, sai a samu matsala. Har ga Allah yanzu yanda ya shigo cikin jam'iyyar waɗannan, a ce za a zo a ci gaba da ko ba za a ba shi haɗin kai ba, to ba kyautata al'umma ba. Dole ne a ba shi haɗin kai 100%. Kuma sannan idan aka ce za a ci gaba da maganar takara, shi sa kan na fito na yin magana yau inda aka karɓe shi. Kuma abin da na faɗa, na taƙaita abin da na faɗa, saboda wannan saƙon shi ne mafi ala, shi ne abin da mutane suke ji. Na farko dai haɗa kai, ba abin da za a yi da wanda idan ba haɗa kai ba abin zai yi. Idan ya shafi shugabanci, babban abu shi ne haɗin kai. Shi yasa ga mai dogon jawabi ba, saboda abin da shi ne ginshiƙi, shi ne ruhi. Idan ba mu haɗa kawunan mu ba, ni ina Abuja, shi yana nan, kuma ga al'umma nan, idan ba mu haɗa kawunan su ba, ba za a samu sukuni ba, za a samu yadda za a yi aiki ba. To shi kansa ya samu sukunin yin abin da yake son ya aiwatar da ci gaban al'umma. To shi yasa na tsaya a nan kawai. So babban abu shine a bashi ma yanayi ta yadda zai samu wato damar yin tsari wanda zai kawo ci gaban al'umma. Wannan shine da farko.
Haka.
Babban abu kenan. Saboda haka idan muka zo, idan ya zama da mu bashi haɗin kai ba, kaga ba zai yi ba. Sannan kuma idan muka zo da maganar takara, za a yi maganar takara kaza kaza, na ma lamarin ba zai yi ba. Sannan a matsayin mu, tunda dama can ina cin tsarin jama'iyyar mu, ina cin tsarin siyasa na duniya ma, ta duniya gabaki ɗaya. Har idan yau aka zaɓi mutum, nan ne muke baragada, ba ma bin tsarin da ya dace. Amma idan aka lura da tsarin dimokuraɗiyya ma gabaki ɗaya duk duniya, yayin da aka zaɓi mutum, abin da ake buƙata shine kowa ya rungume shi, ya zamana ana ba shi shawari, ana faɗa masa abin da ya dace. In ya yi kuskure kuma a nuna masa ya yi kuskure. Na farko dai za a ma nemi yadda za a gaishe a bisa tsarin sirri, a faɗa masa wane ka abin da bai dace ba, a gyara. Sai idan an faɗa, an faɗa, kuma a yi masa wasiƙa ma a tura masa. Sai idan an yi, an yi, in bai gyara ba, za a fito a yi hayaniya, a yi maganganu. Sannan in kuma bai ba, sannan a zo a yi zanga-zanga. Amma nan jira ake kawai a yi zaɓe, ana gama zaɓe sai a shiga kuma hayaniya. Ba za a bar mutum ma ya samu sukunin zai aiki ba. Shi sa gani ba na yawan magana a rediyo ko waye da sauransu, ba na yi. Saboda idan ka yi wannan, za ka kau da tunaninka a yadda za ka taimaka mutane. Sai ka shiga cikin cece-kuce, kullum kana magana, wanda ya faɗa mai ma da martani da sauransu. To samun dama ma da za ka zauna kai tunanin yadda za ka taimaka mutane, kai aikinka, sai ga an sami akasi akan haka. Shi sa kan bana magana. To babban abu shine yau idan ka ce an zaɓi mutum, yana buƙatar kowa ya rungume shi, ya taimaka masa da addu'o'i da kuma ba shawara. To yanzu ya shigo, in ba mu rungume shi ba, ai sai a samu matsala. Kuma muka ce za mu ci gaba takara, ai kaga ba ma zai yiwu ba. Hankalin sai rabu, a zo ana wani abu. Shi yasa duk tun kafin tashi, tun tashin farko muka nuna mutane ga abin da ake ciki. Aka faɗa wa mutane ga abin da ake son a yi. Dan yau in ban faɗi wannan ba, in ban wannan ba, sai a tafi akan wani tafarki mara daɗi. To lallai abin da yake gaban yanzu shine mu ba shi haɗin kai. Mu ba shi haɗin kai ta yanzu ya samu nasara. Sannan kuma ka duba akasari shi wato abu ne wato wanda duk duniya haka ake yi. Kuma abin da ya sa muke samun matsaloli ma a Afirka, mutane ne suka daɗe su waɗanda suka kawo dimokuraɗiyyar, suke gudana haka dimokuraɗiyyar wajen shekaru wasu 200, wasu 200 da wani abu. Akwai hanyar da aka shata suke bi, kuma akan wannan tafarki aka samu nasara. To kai za ka shigo da abu ne sabo yanzu wanda ba a jarraba shi ba, an gani. To waɗannan abubuwa lamari ne wanda aka riga aka jarraba, aka tabbatar shi ne sahihi. Nan ne in ka bi sahihi hanya da za ta kai Ga nasara. To amma sai ga an kauce a kai. To na ɗaya shine in ka zaɓi mutum ka ba shi dama, har idan jam'iyyar ku ɗaya, rungume shi, ka taimaka masa da shawari da ƙoƙari samu nasara. Kuma akasari idan inda ake term biyu, ake term biyu, wato ma'ana ake zango biyu, zango na farko da na biyu, ba cika takara da shi ba, saboda kan ma ya raba hankalinsa wajen tunanin, a to ai to ka takara za ta zo, ya zan yi, me zan yi, me zan yi. Ba shi dama ake a bar shi ya je ta aikinsa, ana ba shi shawara sauran sai ya lalace, sai dai mara kyau kwata-kwata. In ka duba a cikin 100 za ka samu da biyu. Kuma Najeriya ma ba mu cika yin haka ba. To saboda haka, amma ce za a takara shi, to an kaucewa wato kishin al'umma, an kaucewa tsari. Shi sa maka na nuna zan ci gaba da taimaka masa da gudunmawa da sauransu. Sannan kuma in ya zo takara za mu taimaka masa sake cin zaɓe. To kaga hankalin zai kwanta, zai saki jiki sosai aiki. An fahimce ni ko? Zai saki jiki aiki. Amma saɓanin haka to sai shiga tararrabi, kullum ina tunani ya kenan zan yi, ya kaza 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 kaza, babu dama ta yadda zai saki jiki ya aiki. Wannan shine na farko.
Kana son samun labarai masu inganci da suka shahi Arewa? Maza lalaba Arewa Update. Za ka iya samun Arewa Update a shafukan sada zumunta.